Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Za mu leƙa Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Gini duk a nahiyar Afirka domin jin wainar da ake toyawa. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ka ji mu da cewa hukumomin Nijar sun kama gwamman mutane laifin yaɗa kalaman wato ƙabilanci. Sannan har ila yau kuma Faransa na goyon bayan ƙungiyar ECOWAS wajen dawo da demokuraɗiyya a yammacin Afirka. Har ila yau kuma za mu leƙa wato ƙasar Gini, inda za ku ji mu da cewa gwamnatin Gini ta ce an sake kama Dadis Kamara da ya tsere daga gidan yari. A baya ne dai wato Dadis Kamara aka ce wasu mutane sun zo sun arce da shi daga gidan yari. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za mu fara wato leƙawa Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji mu da cewa hukumomin Nijar sun kama gwamman mutane laifin yaɗa kalaman wato ƙabilanci. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta gargaɗi 'yan ƙasarsu su kasance masu nuna halin dattako ko kuma su fuskanci fushin hukuma, bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yaɗa manufofin ƙabilanci da na jihanci a kafafen sada zumunta. Tuni aka kama wasu gwamman mutane da laifin yaɗa irin wannan haramtacciyar ɗabi'a, wacce mahukuntan suka ce ta samo asali daga wasu kalaman da shugaban ƙasa na wato Faransa wato Emmanuel Macron ya yi a washegarin kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Kamar yadda za ku ji mu da wakili yadda ya haɗa mana wannan rahoto kan wannan abin da ya faru.
A taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira, ministan shari'a Aliyu Dauda da takwaransa na cikin gida Janar Muhammad Tumba da magatakardan ofishin ministan sadarwa Mustapha Tinau sun sanar cewa abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta a halin yanzu sun fara fice gona da iri, ganin yadda a fili karara masu amfani da irin waɗannan hanyoyi na sadarwa ke furta kalaman nuna kyama ga wannan kowacen kabila. Duk da cewa dokokin Nijar sun haramta irin wannan ɗabi'a, hukumomin sun ce sun cafke wasu waɗanda ake zargi da aikata irin wannan laifi. Malam Aliyu Dauda shine ministan shari'a.
Mun samu case guda 27, cikinsu an kama mutum kusan 40. Mun kai su gidan yari, mun same su hannu dumu-dumu cikin irin wannan kalaman. Akasarin su, yawansu duk Yamai ne suke wanda muka samu, amma ba Yamai ɗaya ba ne aka irin wannan lalakun kalamai. Mun samu wasu a Zinder, mun samu wasu a Agadez, mun samu su cikin jihar Tillabéri. Kuma abu ne wanda doka ta hana tun ba yau ba. Code pénal ya hana duk wani abu wanda mutum za shi ya da wani labari ko za shi wasu kalamai wanda za su sa 'yan jihohi, 'yan Nijar na wanga ɓangare da 'yan Nijar na wanga ɓangare su samu matsala tsakanin su, kamar su yi faɗa.
Wannan al'amari na nuna ƙiyayya a tsakanin kabilu da wasu masu amfani da kafafen sada zumunta ke fakewa da shi abu ne da hukumomin mulkin sojan Nijar ke zargin Faransa da asasawa, in ji ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba.
Vous avez entendu M. Macron parler des races et ethnies.
Ya ce kun ji yadda a wani lokaci shugaba Macron ya yi yunkurin kabilantar da juyin mulkin da CNSP ta yi. Abu ne wanda ya saba wa hankali, domin ba za ta yiwu a ce 'yan Nijar suna goyon bayan hambararren shugaban kasa ba, kuma a zarge su da kabilanci. Ba za kuma a yi zargin 'yan Nijar da kabilanci ba, alhali sun zaɓi shugaban da kabilarsa ta sha bamban da kashi 98 daga cikin 100 na yawan al'ummar wannan ƙasa. Wannan kawai yunkuri ne na amfani da daɗaɗɗen salon da suka saba fakewa da shi don cimma manufofinsu, Wato a raba kan jama'a don jin daɗin gudanar da mulki.
Le peuple, dans son écrasante majorité, ont dépassé ces basses considérations.
Ofishin
Majorité ont dépassé ces basses considérations.
Ofishin ministan na shari'a da na ministan cikin gida da na ministan sadarwa sun karkare wannan taron manema labarai da tunatar da 'yan ƙasa game da hukunce-hukuncen da doka ta yi tanadi, waɗanda suka hada da biyan tara da zaman gidan wakafi ga duk wanda aka kama da laifin furta kalaman kabilanci ko jahanci, da waɗanda ke amfani da kafafen zamani don cin zarafin wani ko yada bayanan da ke barazana wa zaman lafiyar al'umma.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kan wato wannan dambarwa da ake fama da ita a jamhuriyar Nijar, a inda hukumomin Nijar suka kama gwamman mutane da laifin yaɗa kalaman wato ƙabilanci. Har ila yau dai muna cikin jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji mu da cewa kuma Faransa na goyon bayan ECOWAS wajen dawo da demokuraɗiyya a wato yammacin Afirka ta Yamma. Wato ƙasar Faransa za ta ci gaba da taimakawa ƙungiyar ECOWAS a ƙoƙarin da take yi na dawo da demokuraɗiyya a wasu ƙasashen yankin da ke fama da matsalolin tsaro. Ministar harkokin wajen ƙasar wato Catherine Colonna ta bayyana haka ne a ziyarar da take yi a yanzu haka a Najeriya, inda take ganawa da hukumomin ƙasar domin tattauna wato batutuwan haɗin kai da kuma tsaron yankin. Tuni Faransa ta dakatar da wato aikin samar da tsaron da dakarunta ke yi a ƙasashen Mali da Burkina Faso waɗanda ke fama da matsalar tsaro, kafin ta ɗauki irin wannan matakin a jamhuriyar Nijar, ƙasa da wato uku da sojoji wato ƙasa ta uku da sojoji suka gudanar da juyin mulki. Yunƙurin mayar da mulki ga fararen hula a ƙasar Mali da Burkina Faso sun gamu da tasgaro yayin da sojojin Nijar suka bijirewa umarnin ECOWAS na gaggauta mayar da mulki ga fararen hula, inda kuma suka buƙaci wato shekaru 3 a kan karagar mulki. Tuni ƙungiyar ECOWAS wato ta ƙaƙabawa Nijar takunkuman karya tattalin arziki, matakin da ya yi matuƙar illa a kan talakawan ƙasar, yayin da ta ce tana ci gaba da nazari akan ɗaukar matakin soji. Colonna wato bayan ganawa da takwaranta na Najeriya wato Yusuf Tuggar a Abuja, ta ce sun tattauna batun goyon bayan ECOWAS wajen mayar da doka da oda a Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, a inda ta ce ya dace mu yi fiye da haka, kuma za mu kasance domin taimakawa ƙoƙarin ECOWAS. Babu dalilin da zai sa haka ya ɗore ba tare da yi wa al'ummar da ke zuwa nan gaba illa ba. Sai dai ministar ba ta yi ƙarin haske akan matakan da suke ɗauka da taimakawa ƙoƙarin na ECOWAS ba. Sannan kuma za mu tsallaka wato ƙasar Gini, a inda za ku ji mu da cewa gwamnatin Gini ta ce an sake kama Dadis Kamara da ya tsere daga gidan yari. Rundunar sojin ƙasar Gini ta sanar da cewar dakarunta sun sake kama tsohon shugaban ƙasa Musa Dadis Kamara da kuma mayar da shi gidan yari sa'o'i bayan wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kuɓutar da shi daga inda ake tsare da shi. Sanarwar da wani ministan ƙasar ya gabatar, wanda lauyoyin tsohon shugaban suka gabatar, ta ce an samu tsohon shugaban cikin ƙoshin lafiya kuma an sake mayar da shi gidan yari inda ake tsare da shi, ba tare da ƙarin bayani akan yadda aka kama shi ba. Lauyan shugaban wato Jokome Haba ya tabbatar da mayar da wanda yake karewar gidan yari. Sannan kuma wato lauyan tsohon shugaban wato Jokome Haba ya tabbatar da mayar da wanda yake karewar gidan yari. Ministan shari'ar ƙasar wato Alphonse Charles Wright ya bayyana cewar da misalin ƙarfe 5 agogon GMT wasu mutane ɗauke da manyan makamai suka kutsa gidan yari yayin da suka wato fice da mutane huɗu da ake tsare da su, ciki har da wato Kaftin Dadis Kamara. Wright ya ce hukumomin Gini sun rufe iyakokin ƙasar yayin da sojojin suka yi zargin cewar wani yunƙuri ne na zagon ƙasa ga gwamnatin sojin. Wato wata majiyar shari'a ta ce 'yan bindigan da suka kutsa gidan yarin sun ce sun je ne domin kuɓutar da wato Kamara. Wright ya ce bayan Kamara an kuma kama Kanar Musa wato Tegboro Kamara, ɗaya daga cikin mutanen da 'yan bindigar suka kuɓutar daga gidan yarin. Lauyan Tegboro ya ce wanda yake karewa ya tsare daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. Kafofin yaɗa labarai wato a Gini wato da dama sun bayyana cewar kai hari gidan yarin ba shi da nasaba da yunƙurin juyin mulki, Duk da jin ƙaran harbe-harbe a yankin Kaloum, wanda ke ɗauke da fadar shugaban ƙasa da ofisoshin manyan jami'an gwamnati da shedikwatar sojoji da kuma babban gidan yarin ƙasar. Wata majiya daga tashar wato jiragen saman ƙasar ta ce babu wani jirgi da ya tashi yau Asabar daga babbar tashar jiragen Conakry saboda yadda ma'aikatan tashar jiragen suka kasa zuwa wurin aiki. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Ma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section na wannan rahotanni da muka kawo maka tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode bisa.